Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga Mahadi Tech. Darasinmu na yau zan nuna muku yadda ake haɗa group a Facebook. Menene amfanin haɗa group a Facebook? So da dama kuna iya yin abu, misali kamar abin da ya danganci kasuwanci ko kuma wani gidauniya wadda za a yi don warware wata matsala, shine abin da yasa ake ƙirƙirar group a Facebook kenan. Misali harkar kasuwanci kuke yi da mutane akan yadda ake yin abu kaza, ko kuma kana koyar da mutane yadda ake yin abu kaza, to wannan group din zai baka dama ku shigo da kai da jama'ar da kai inviting suka shigo cikin group din, ku tattauna wasu matsaloli akan abin da kuke, akan topic din da ya sa kuka buɗe wannan group din. Idan kasuwanci kuke yi ma, nan ma za ka iya yi akan yadda ake yin abu kaza, yadda ake kasuwa kaza da dai sauransu. Kowa da dai irin niyyarsa ta buɗe group. A group na wannan na siyasa duk mutane suna buɗewa a tattauna wasu matsaloli na siyasa ko dai wani abu, duk dai kowa da irin kalar abin da yasa yake buɗe group. To amma kafin nuna muku wannan abin, da Allah ko guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ina roƙon alfarma da ku danna min shi, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda ake haɗa group a Facebook. Abu da farko da zaka fara yi, sai ka shiga cikin application ɗin na Facebook, kuma zaka iya amfani da browser, amma na san yawanci mutane kowa yana da wannan application ɗin na Facebook, ya fi sauƙi. Sai ka danna a kai. Kana danna a kai, ga guri nan layukan nan guda uku. Sorry, wannan ya fito min da wani abu ne. Ga guri nan layukan nan guda uku nan gurin, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai zai nuno maka haka. Ga guri da aka rubuta groups, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai zai nuno maka haka. Kun ga me? Ga guri nan da aka rubuta create, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai zai nuno maka haka. Misali sunan group ɗin, misali bari mu ce masa Mahadi Ado Ibrahim, misali shine sunan group ɗinmu. Sai ka zo nan cover photo na group, za ka iya danna ka sa hoto a bayan group ɗinka, sai ka danna kamar haka. Yana yi sai ka danna. Yanzu misali na zaɓi wannan, sai in danna haka don misali shine a matsayin cover photo. Sai nan kuma privacy, shin kana so a dinga ganin group ɗinka ko kuma baka so a dinga ganin sa? Misali iyaka waɗanda suke cikin za su dinga gani, ko kuma kowa da kowa idan ya searching ya ga group ɗinka. Gashi nan sai ka danna a kai. Kun gani, public, anyone can see who is in the group and what they post. Ma'ana duk mutumin da ya idan yana public, kowa da kowa zai iya ganin group ɗin, sannan kuma zai iya ganin abin da kuka saka a group. Gashi nan private, shi kuma aka ce only member can see who is in the group and watch and what they post. Wannan kuma idan ka kai shi a private, iyaka mutanen da suke cikin group din ne za su ga abin da aka yi posting a cikin group din. Misali to mu sai mu danna akan public. Kana danna akan public sai ka danna done. Kana danna sai ka zo create group. Kana danna create group sai ka jira. Kun ga muna kirkira yanzu, kun ga mun haɗa group ɗinmu, group ya zama ready. Za ka invite mutane, ka invite mutane su shigo cikin group ɗinka. Yanzu bari in invite wannan haka, bari in yi invite misali wani haka. Kun ga haka, da ka danna invite sai ka zo sai ka danna done. Kana danna done, kun ga group ɗinka ya ƙirƙiru. Kun gani, gashi nan group Mahadi Ado Ibrahim. To wannan shine da ake haɗa group, wannan shine da ake haɗa group a Facebook. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, ina roƙon alfarma da Allah ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Shi wannan subscribe ɗin da kuka ji ina ta faɗa a yi mun ba komai ba ne, yana ƙara min ƙarfin gwiwa na ji ina so in saka muku sababbin bidiyo. Nagode.